Malam, barka da yamma, sunana Muhammadu Mahi daga jihar Bauchi.
To Muhammadu Mahi, kana lafiya?
Lafiya kalau malam, ya ruwa?
Alhamdulillah. Kuma ana ruwa a nan Bauchi?
A mu kan mun sha ruwa sosai, jiya ma ruwa har ya dan mana ambaliya gaskiya sai yankunan Bauchi.
Eh, nan ma an yi ruwa sosai jiya, kusan kwana ma aka yi ana ruwa.
Wallahi. A to ya dan tsagaita yanzu da safe ne da aka sake sosai, don ɗazu wajen ƙarfe da har 2 da wani abu ana ruwa.
Ina ga iri ɗaya ne, nan ma dai haka ne gaskiya.
Wallahi to wani.
To me ake ciki, Malam Muhammadu Mahi?
Wallahi lafiya kalau malam, ina da tambaya haka.
To na'am.
Kamar iyalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin nan da aka ce har yanzu akwai wasu. Akwai yanda suka takaita ne malam, ko kuma sun ɗan yaɗu, dan wasu da aka suna karerayin cewa su jinin manzo Allah ne ko kuma ƴan uwan manzo Allah ne haka dai, shine tambaya na.
To yanzu kaga in mutum ya ce shi jinin manzo Allah ne, ba za a ce ƙarya ke ba, za a ce gaskiya ke ba, kamata ya nemi dalili.
Na'am.
Ta yayiwa jinin ne ka ƙaryata shi, ta yayiwa ba jinin ba ne kuma ka gasgata shi. Sai a ce ya aka yi kai kana nan ƙasa Hausawa, garin Bauchi ko Kano ko Katsina ko Maiduguri, to kuma Annabi Balarabe ne, Bahashimin dangi ne, ta yaya aka yi kai ka zama jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alhalin ba kabila ku ɗaya ba, ba yaran ku ɗaya ba, ba ƙasa ku ɗaya ba, ya aka yi ka zama jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? To kaga in yana da hujja zai kawo cewa eh, wani jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne zai auri Bahaushiya, shi kuma ta haife shi. To kaga ya zama ta ɓangaren uwa kenan ya zama sharifi, kaga ba za a to ana karɓar sharifta ta ɓangaren uwa ko ta ɓangaren uba. Ko kuma a'a, shi babana shine sharifi, ya zo ya auri babata, wato ita kuma ta zama Bahaushiya. To kaga sai a ce eh, to tunda baban naka shine jinin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to kai ma kana iya zama jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma a'a, baba ta ce sharifiya jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai babana Bahaushe ko Bayarabe ko Inyamuri ko Bafulatani ko Bakanuri ya aure ta. To kaga sai mu ce ta ɓangaren uwa kenan ko ta ɓangaren uba. To me ina nasaba da salsalar shi wannan abin? Domin Alqadi Iyad a cikin Ashifa ya ce duk mutumin da ya da'awar shi jinin manzon Allah ne, to a bincika. Idan an bincika an tabbatar shi jinin manzon Allah ne, ya cancanci karamci da girmamawa da mutuntawa. Idan kuma aka bincika aka ga ƙarya yake yi, to a yi masa uquba. A ma'ana a ja kunnensa, don bai kamata ka jingina kanka ga inda ba ka jinginu ba, don ita nasaba ba a sai da ita, ba a kuma wasa da ita. Saboda haka kaga da a ce akwai gwamnati ta musulunci wacce take kula da haƙƙin Ahlul Baiti, take ba su albashi, take yanka musu albashi, don akwai jinin manzo Allah a gwamnati ko a ƙasa ko a jiha ko a local government, albashi ake sa masa, a bashi fili ya katon gida saboda kawai shi jinin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma a yanka masa albashi kuma a dinga kula da shi. To amma in aka ce za a yi haka, kowa ma sai ya ce shi jinin annabi ne. To kaga sai an kawo dalili da ya nuna cewa kai jinin annabi ne da gaske, silsilarka da nasabarka da hujjoji da dalilai da shaidu sun tabbatar da haka, to sai a ce wannan lalle jinin annabi ne, duk da ya zo a wata kabila ta Hausawa ko ta Fulani ko ta Bare-bari ko ta kaza, duk da haka shi jinin annabi ne saboda dangin annabi sun zo sun auri irin wannan kabila, don haka jinin ya shiga jikinsu. In kuma an tabbatar mutum ƙarya yake, to kaga za a hukunta shi. Wasu na ga a ɗaure shi a kurkuku har sai ya tuba ya janye wannan abin nasa, wasu na ga ai tai masa bulala kullum, ai ta zane shi har sai ya janye. Duk da akwai hukunce-hukunce da malamai suka faɗa akan wanda ya ƙarya jingina kansa ga gidan manzo Allah alhalin ba gidan manzo Allah din ba ne. To da haka a taƙaice, Malam Muhammad Mahi daga Bauchi, wannan shine jawabinka. Kuma an duba littafai na malaman nasaba kamar littafi Al'arab bain al-hasab wan nasab, Larabawa tsakanin kai waye ko kai ɗan waye, kai waye ko kai ɗan waye. Ka duba wajen mujalladi 10 ne, to za ka samu ba sa wasa da nasaba, kowa yana rubuta nasabarsa. Mu ne nan ba ma riƙewa, wani rashin riƙewa ma fi alheri. In kana yin gaba gaba ka ji ka maguza kaca kaca, gani tare kawai in ka riƙe uku huɗu sai a tsaya a nan, ya gani. Amma su nasu rubutacce ne tun daga wani yanzu nan, tun daga kansa har kan manzo Allah yana nan a rubuce, kuma da kan Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa sayyidina wato sayyid Annabi Isma'il dan Annabi Ibrahim, shi ma da kan Annabi Ibrahim har kan wato Annabi Nuhu har kan Annabi Adam, duk akwai nasaba da take tabbatacciya, rubutacciya kuma karɓaɓɓiya.
Da makamantansu. Duk da ma ce huna daga mutum 20 ɗin nawa suna ganin ragowar sunayen nasabar tabbatacciya ce, amma sunayen ana da ɗan saɓani a kansu. To Allah ya samu dace. Saboda haka